Jiya mun tattauna da kai ɗan mintoci kaɗan. Cikin zantuttuka na, she na ce Annabi Muhammadu dan Tijjaniya ne. Annabi Muhammadu kuma Tijjaniya ya yi. Sahabai ‘yan Tijjaniya ne waɗansu cikinsu, da na kai kan sahabi sai na ce waɗansu cikinsu, kuma waɗannan Tijjaniya suka yi. Sai na ce da zamanin Annabi Muhammadu akwai sunanakin firkoki, societies cikin addini da yanzu suke nan, da babu su. Da zamanin Annabi Muhammadu akwai haka, a ce Tijjaniya, Izala, Wahabiya, Shi'a, Ahmadiyya, Kadiriya, Naskabandiya, Sanusiya, Nasiriya, wayanga duka firkoki ne cikin musulunci. Zamanin Annabi Muhammadu ba wani suna guda ɗaya da musulmi ke karɓan amsawa shi musulmi, sunan nan musulmi shi kenan. Ba wani Tijjaniya a suna, ba wani Izala a suna, ba wani Wahabiya a suna. Abin da ya sa Annabi Muhammadu ba kira shi da ɗan Tijjaniya ba kenan. Inda akwai wayannan sunanakin wannan lokaci, da shi a ce Annabi Tijjaniya ya yi cikin sunanakin nan, firkokin nan, Tijjaniya Annabi Muhammadu ya yi. Don shi, shi ɗan Tijjaniya ne. Haka na faɗi, kuma haka nan ne. Annabi ɗan Tijjaniya ne, I repeat. Annabi ɗan Tijjaniya ne, Tijjaniya ya yi. Sahaban nan, in za a kira sahabai ba a tukewa ga mutum hudun nan kaɗai. Ana cewa sahaban manzon Allah, manyansu su ne sunanakinsu ke ci gaba, amma sun fi millions. Wayanda suka rayu da Annabi Muhammad a zamanin shi, suka gan shi, suka karɓi musulunci a kan idon shi, suka bi shi, suka taimaka mishi wurin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, musulunci ya kafu, kuma suka mutu da imani. Dukansu ana ce musu sahabai ne, ba Abubakar kaɗai ko Usmanu ba. A cire sunan wani Abubakar kaɗai a kiran nan, she ya kamata wani wuri ne, wani magana ne ana yi wurin fifiko da wurin wani aiki da suka aikata za a yabe su a kai ko za a yi magana a kai, to lokacin za a kira su. Amma idan za a yi maganan koyarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, addini ma mutanen da suka yi zamani da Annabi, to ba keɓe su huɗu nan kaɗai ana kiransu, sai dai a ce su ne shugabanni, su ne manya cikin sahaban Annabi. Don shi sahaban nan duka ana ce musu sahabai. Don shi ba sai an kira sunan huɗu ba kawai. Maganan da ake yi cikin musuluncin nan, idan aka samu wani cikinsu bai yi ba, sai a ce a bai yi ba saboda shi shin nan bai yi addini na Muhammad ba. Shi ya yi, wani ya yi, shi wa bai yi ba. Akwai abubuwa da yawa haka cikin koyi da sahabai suka yi da Annabi Muhammad. Ciki har da kasancewan sahaban manzon Allah Tijjanawa ne. In an kai wannan wurin, ana keɓe waɗansu ne a bar waɗansu. Jiya na dai yi bayani, na koma wurin lokaci ya ci mana da yawa. Tijjaniyan nan ibada ne na nafila. Saboda shi ba musulmi duka za a ce kowa ya yi Tijjaniya, kowa ya yi Tijjaniya ba. Wanda bai damu da shi ba bai yi ba cikin sahaban manzon Allah. Wanda ya damu da shi, shi ya yi, har da Annabi Muhammad ya damu da shi don ya yi. Kuma shi Annabi Muhammad da zai yi Tijjaniya, ran da Allah zai ba shi Tijjaniya, Allah ya mishi kashe da Allah ya warn shi kamar kada ya kasance cikin waɗanda ba su damu da tijjaniyancin gaba. Amma Allah bai kira da Tijjaniya ba fa. Shi yasa Hausan na ce tijjaniyanci, tijjaniyanci. Shi Annabi Muhammadu dole ya yi, don Allah ran da Allah ya bashi tijjaniyanci da.